Guda biyu wanda na riga na zo ma kaina a cikinsu, wannan kuma ya zo. Na ɗaya akwai zuwan gidan shugaban ƙasa wanda ni ce uwa a gare ta na amshe ta. Yanzu haka ba a gama ba, ganin ba ni iya shiga cikin gidan sarki, doguwar tafiya ce da kafata. Na baro su na zo na samu wannan taro. Akalla dai in wa bakin da suka zo sannu da zuwa, kuma in musu godiya da zuwan su Daura. Duk wanda ya zo Daura ko ya taya mu neman yaƙin zaɓen Muhammadu Buhari, a gaskiya mu ya taya.
Wannan gaskiya ne.
To alhamdulillah, kamar yadda duk sauran yan uwana suka faɗa a gaba, abin da ba zan iya maimaita shi ba ma a baya, duka magana ɗaya ce. Amma batun katin zaɓe kamar yadda ake faɗi ko katin jam'iyya, hakika wannan mun ma yi ƙoƙari mun gewaya Daura zone baki ɗaya. Da hannuna da hannun matar gwamnan Hajiya Zakiya. Mun yi haɗin gwiwa mun gewaya mun tabbatar da mata wanda suka riga suka yi suke da temporary ba su amshi original ba, mun nuna musu su je su karɓa, wanda kuma ba su yi ba su je su yi. Shi nuna katin zaɓen nan ba ma zaɓen Buhari kaɗai yake da mahimmanci a kai ba. Abin nan da yawa mu da ake ta yi shi ne zai nuna mana kamar census ne na ƙidayen mu 'yan arewa, kamar yawan mu da ake faɗa, in ba ma tabbata wannan katin zaɓe da muke amsa ba a ma ƙara tantance irin yawan mu, kuma shi ne za mu nuna soyayyar mu fito fili mu zaɓi Buhari. To don Allah duk wanda ya zo nan, kamar yadda aka ce wakili ne, wakili ne hakika. Wanda bai karɓi katin zaɓen nan nashi ba ya je ya karɓa. Wanda yake da shi ba a shigar da lambar ba ya kokarta in an buɗe zai shigar da lambar shi, dan sai da shi ne za ka iya zaɓen duk wanda kake so.